يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da'iman wa abadan muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya amince mana haɗuwa a wannan maraice na ranar Laraba, 7 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 24 ga watan 6 a shekara ta 2015 a lissafin miladiya. A ci gaba da darussanmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga littafin Malam Abdulrahman bin Nasir As-Sa'idi rahimahullahu ta'ala. Kafin mu ji abin da ya rubuta mana dangane da ayoyin da malam ya karanta mana, za mu karasa abin da muka fara karanta shi a jiya. Ya kawo mana wato siffofin da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya siffanta a malamai matabbata a cikin ilimi. Ya ce ya siffanta su da siffofi guda bakwai. Mun karanta guda biyu ko? Haka ne? Za mu tashi a siffa ta uku. Ya faɗi siffofin nan kuma su ne alamar sa'ada da cin nasara duniya da lahira ta kowanne bawa. Duk bawan da ya samu waɗannan siffofi guda bakwai, ko ya samu ɗaya daga ciki, in ya same su gaba ɗaya, to ya samu alamun waɗanda suka ci nasara, kuma insha Allahu alamun 'yan aljanna. Wanda kuma ya samu wani abu daga ciki, to ya samu dai wani abu na daga siffofin 'yan aljanna. Muna fata Allah ya samu baki ɗaya a ciki. Siffa ta uku ya ce annahu wasafahum bil imani bi jami'i kitabi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su waɗannan arrasikhuna fil ilmi ɗin, ya siffanta su da cewa su masu imani ne bi jami'i kitabihi, da dukkan littafinsa. A waraddin limutashabihi ila muhkamihi, haka ne, da kuma mayarwa, ma'ana daga cikin siffofinsu su sun yi imani da littafin baki ɗaya, abin da suka gane da abin da ba su gane ba, kuma in suka ci karo da abin da ba su gane ɗin ba saboda rikicewarsa, to suna mai da shi ne zuwa ga muhkamihi, wato su fassara shi da fassarar abin da ya bayyana kuru-kuru. Bi qawlihi, inda yake cewa yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Arrabi'a, siffa ta huɗu, annahum sa'alu Allah al'afwa wal afiyata. Mun ga cewa sun roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya musu afwa, rangwame daga laifuffukansu, wal afiya, da kuma tsarewa, Allah ya tsare su min mabtuliya bihi azza'ighuna almunharifun, ya tsare su daga abin da aka jarrabi karkatattu waɗanda suka kauce daga kan hanya. Za'igh da munharif ma'anarsu ɗaya, wanda ya karkace. Kun ga wannan ai sun yi addu'a cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Wannan addu'a ce cewa mai fatan Allah maɗauki ya tsare su kada ya sanya wato karkata a zukatansu, kamar irin yadda suka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da yake ba mu labarin walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu, kar ka sanya wani mummunan kulli a zukatanmu dangane da waɗanda suke masu imani. Wannan ma ƙarin dalili ne na abin da ya gabata cewa lalle ashe Allah subhanahu wataala shi ke batar da wanda ya so kuma shi ke shiryar da wanda ya so. Alkhamisa, siffa ta biyar, i'tirafuhum bi minnatillahi alaihim bil hidayah. Waɗannan mutane arrasikhuna fil ilmi sun yi i'tirafi. I'tirafi shine sun yadda da abu, sun yadda da baiwar da Allah ya yi musu da shiriya, cewa shiriya ta Allah ce, Allah ne kuma shiryar da su, ba ƙoƙarin su ba ne, ba wani yawan karatun su ba, amma tawfiki ne daga Allah. Wannan mun yi magana a kansa cikin darussan da muka magana jiya, cewa yana da kyau duk mutum ya yi imani, ko wajibi kan yi imani cewa shiriya fa daga Allah take. In ya samu kansa cikin shiryayyu to ya gode wa Allah, Allah ne ya so shi, ya masa gamdakatar, ya tallafa wa garinsa nono, kuma yake son sa da rahama, shi yasa ya sanya shi a hanya. Don haka ba komai zai ba illa ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode ma Allah, muna yaba masa akan shirya. Allah kuma ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika qawluhu, wannan shine abin da yake cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. As-sadisa, siffa ta shida, annahum, cewa su ar-rasikhuna fil ilmi, ma'a hadha, tare da haka, ma'ana duk da wannan shiriya da Allah ya yi musu, sa'aluhu rahmatahu, sun roƙe shi rahamarsa, almutadamminata husula kulli khairin wa indifa'a kulli sharri. Sun roƙi Allah rahamarsa mai yalwan nan mai faɗi, wadda ta ƙunshi, shine almutadamminata, domin rahmatahu almutadamminata sifa ne na rahama ɗin ko, sannan kuma tunda masdari ne yayi aikin fi'ili, shi yasa yayi nasba ga maf'ulinsa shine husula. Yawa, ma'a wa ma'a annahum ma'a hadha sa'aluhu rahmatahu almutadamminata husula kulli khairin wa indifa'a kulli sharri. Wannan rahamar da ta ƙunshi samuwar duk wani alheri da kuma tunkuɗewar da turuwar dukkan sharri. Wa tawassalu ilaihi bismihi alwahhab, kuma suka yi tawassuli zuwa ga Allah da sunansa alwahhab. Kun ga bayan sun yi addu'ar, ai sun rufe wannan addu'ar tasu da wani daga cikin sunayen Allah. Wannan hanya ce daga cikin hanyoyin da ake yin tawassuli da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da muka ga wannan a cikin ayoyin Alƙur'ani a ƙarshen su Da dama wannan mun taɓa magana kuma a kansa, ina jin ma kuma ba sau ɗaya ba, cewa daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana da yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, Allah yana da sunaye mafi kyau, don haka ku roƙe shi da su. Ma'ana ku roƙi Allah ta amfani da waɗannan sunaye, ku ce ya Allah, domin sunanka kaza kai mini kaza. Sai ka ambaci wani daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ka ce ya Allah, saboda wannan suna ina roƙonka kai min abu kaza. Sai kuma ka roƙi abin da yake da munasaba musamman da wannan suna ɗin. Ya alimu allimni, ko ya razzaqu rzuqni, ya fattahu iftah alayya, da makamancin waɗannan. Ko ka kira sunan Allah wanda ka iya haddacewa baki ɗaya, gwargwadon iya haddarka, domin sunayen Allah ba su da iyaka. La uhsi thana'an alaik anta kama afnaita ala nafsi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Da haka sunayen Allah ba su da iyaka, ba 99 ba ne, mun sha magana dai akan wannan. To wannan suna al-Wahhab yana cikin sunayen Allah subhanahu wataala, gashi nan nassi a cikin Alqur'ani. Ka roƙi Allah ka ce ya al-Wahhab, ya kai ne al-Wahhab mai yawan baiwa, domin wahibu shine mai baiwa, mai bayarwa, wahib ismu fa'il. Amma aka ce wahhab to mai yawan yi, kamar yadda ghafir mai gafarta zunubi, Ghaffar mai yawan gafarta zunubi. Mun fahimci bambancin? To ya Allah, kai ne mai yawan baiwa, mai yawan kyautayi, ina roƙonka kai mun kaza, kai mun kaza. Kun ga wannan ana ce masa tawassuli bi asma'illahi alhusna. Yana ga cikin hanyoyi guda uku na tawassuli wanda dai koyaushe a muna zancen su, kuma ɗaliban ilimi da duk sun sani. At-tawassulu bi asma'illahi alhusna wa sifatihi, at-tawassulu bil a'mali salihah, at-tawassulu bi du'a'i rajulin salihin. Waɗannan su ne hanyoyi da malamai suka tabbatar suka yadda, ba wai kuma saboda son zuciya ba, a saboda su ne suka zo a nassi a Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tawassuli. Ma'anar tawassuli shine me? Kamar mu ambata jiya ko? Me ma'anar tawassuli? Tawassuli shine ka roƙi Allah, amma sai ka haɗa Allah ɗin da wani abu, kamar kai masa magiya da wani abu, duk da yake ba magiya ba ce. Ka ce ya Allah, dan kaza kai mun kaza. Kaga yanzu meye mafi girman abin da zaka roƙi Allah subhanahu wataala da shi? Shine abin da ya umarni a cikin littafinsa, walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye da suka fi kowanne sunaye kyau. Sai fad'uhu biha, to ku kira shi, ku roƙe shi, shi Allah, biha, da su waɗannan sunaye ɗin. Ku riƙa ɗaga hannu ku ce ya karimu, ya kaza, ya kaza, waɗannan sunaye ku ambace shi da waɗannan sunaye, ku roƙe shi, ku ce ya Allah, saboda albarkar waɗannan sunaye naka kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Ko siffofinsa, ya Allah, kai ne mai arzutawa, ya Allah, duk wanda aka ga talaka kai ne ka sa shi talaka, duk wanda ka bashi arziki babu wanda ya bashi kai ne. Ya Allah, duk wani mai ji da kansa kai ne ka bashi matsayi, ya Allah, ka bani abu kaza, ya Allah, ka taimaki wani kaza. Irin waɗannan abubuwa, ma'ana duk abin da za ka roƙa ka haɗa da wani abu na sunan Allah ko siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, babu wanda ya fi ƙarfinka. Ko da Hausa ka faɗi wannan ba laifi ba ne. Ya Allah, kai ne mai ƙarfi, ka fi ƙarfin kowa, kai ne al'azizu mabuwayi, kuma kai ne alƙaharu, kai ne aljabbaru. Wanda ya zalunce ni abu kaza, ya Allah, kai mana maganinsa. Wannan hanyar addu'ar wanda aka zalunta kenan. To in kai wannan kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yana amsawa. To haka nan wanda ke son ɗa, wanda ke son arziki, wanda ke son wani abu, duk abin da ke son bayarwa ne a baka, to ka roƙi alwahhab, shine Allah subhanahu wa ta'ala, ya alwahhab. Kun ga abin da su waɗannan suka kenan, waɗannan bayan Allah, bayan sun ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, sai suka ce me? Wa hab lana min ladunka rahmatan, ka ba mu. Kun ga da suka roƙi a ba su rahama din, sai kuma suka ce innaka antal wahhab. Innaka nan domin inna in ta zo bayan hukunci a cikin babin masalikul illa a gun malaman usulul fiqh, hanyoyin da ake gane ta'alili ko a ce hukunci kaza ga illar da ta sa Ya zama abu kaza shine hukuncinsa, yadda har za a iya ɗauka a yi bina'in ƙiyasi a kai. Daga cikin hanyoyi akwai lafuzza da yawa, a cikinsu akwai fa'un ta sababiyya, kamar yadda muka karanta a wannan walillahi al-asma'ul husna, ko dai sai ya Allah shi ke da sunaye mafi kyau, sai ce fad'uhu biha. Mun gani, fa bisababi kauni asma'ihi hiya al-husna, mun gane, husna min jami'il asma, saboda kasancewar sunayen nan nasa su suka fi na kowanne mutum ko kowanne abu kyau, babu sunan da ya kai na Allah kyau. To don wannan dalilin ku kira shi da waɗannan sunaye. Wannan fa'un abin da take nuni kenan. To fa'un ɗaya ne daga cikin harufan da ake amfani da su a gane illa. To daga cikinsu kuma akwai inna, inna ma tana ciki. Kun ganin da suka ce wa hablana min ladunka rahmatan, sai suka ce innaka antal wahhab. Innaka ma'ana ya Allah ka ba mu rahama daga gare ka. Bayan sun faɗo ne suka ce ai dama kai ne mai yawan baiwa. Ma'ana kenan mun roƙi wannan yawan baiwa wa rahaman nan ne saboda mun san kai ne mai yawan baiwa, mai yawan kyauta. Kun gane larabcin ciki? To don haka ashe kenan wannan tawassuli ne. Ta nan malami ya fahimci wannan cewa tawassuli ne da sunan Allah subhanahu wa ta'ala al-Wahhab. As-sabi'atu, siffa ta bakwai daga cikin siffofin da Allah ya siffanta waɗannan bayin Allah da su, annahu akhbara an imanihim wa iqanihim bi yawmil qiyamati wa khawfihim minhu. Allah ya ba mu labari dangane da cewa waɗannan mutane sun yi imani kuma sun sakankance babu kokonto da ran tashin alkiyama. Sun yadda akwai rana sunan ran tashin alkiyama. Rabbana innaka jami'un nasi ko liyawmin la raiba fihi. Ya Allah, kai ne, mun san kai ne wanda kake tattara mutane. Nan an faɗi mutane, ba a faɗi aljanu ba, ba dan wai banda aljanun ba. Na ka ba a ɗaukar mafhumi a nan a ce iya mutane ake tarawa. Mun gane wannan? Yawwa. Amma saboda galibi dama nan a wannan Qur'ani da mutane ake magana, su ne wanda ake wa taujihin khitabi gare su, duk da cewa aljanu suna shiga taba'an. To suka ce ya Allah, kai ne mai tattara mutane domin wani wuni, wunin nan babu kokonto a cikinsa. To kun ga ashe kenan sun yi imani, sun sakankance. Me kawo zancen imani? Faɗatta su. Me kawo zancen yaƙini? La raiba fihi. Kun gane wannan? Abubuwan biyu duk suna nan a cikin nasu. Yawwa, faɗar da suka yi ashe sun yi imani, shi yasa suka faɗa cewa ya Allah kai ne mai tara mutane. Sannan me ya nuna cewa suna da yaƙini da suka ce la raiba fihi, li yawmin la raiba fihi, shine yawmal qiyama wa khawfihim minhu. Kuma Allah ya ba mu labari dangane da tsoron da suke na wannan rana. Ta ina muka aka hango cewa suna tsoro? Tun daga inda suka ce ya Allah kar ka karkatar da zukatanmu, ko tun daga nan suka tsorata, domin sun san Allah shine mai shiryarwa, shine mai karkatar da zukata. Kuma suka tabbatar masa cewa shine mai tara mutane ran tashin alkiyama. Kuma tun da ya ce za a haɗu babu saɓani akan abinsa, in yi alkawarin abu sai ya tabbatar. To ashe kenan wannan rana ranar da za a ji tsoronta ce, tunda sun tabbatar da za a tara mutane, sun tabbatar da babu kokonto za a tara mutanen nan. In kuma an tara mutane, sakamako ake bayarwa na ayyuka, wanda ya aikin kirki a bashi sakamakon kirki, wanda ya aikin banza a bashi sakamako wanda yake ya cancance shi. Ashe kenan sun san idan suka je ga Allah subhanahu wa ta'ala a wani hali marar kyau, to suna tsoron Allah Maɗaukaki zai musu azaba, kuma in yi alkawari shi mai cikawa ne. Mun fahimci abu? To daga nan aka hango cewa akwai maganar Allah ya ba da labarin cewa sun ji tsoron nan tashin alkiyama, shi yasa har suka faɗi haka. Yace wa hadha huwa almujibu, wannan kuma shine ke wajabta, ke sabbaba tilas lil amali, mutum ya aiki, aikin da zai zama arradi'i aniz zalal, wanda zai tunkuɗe shi ya tsawatar da shi. Asalin rad'u shine tsawa, a tsoratar da mutum aniz zalal daga karkacewa. Idan mutum baya son karkacewa, dama me zai sai ya bi yi na yi bari na bari, in ji Bahaushe ko? Allah ya ce mai kaza, to a ganka cikin masu yin kaza. Allah ya hana kaza, to kar a ganka cikin masu aikatawa, a ganka kenan a cikin wanda ba sa yi. Mutumin da yake yin wannan to shine ya zama ya aikata abin da zai kawar da shi, ya tsoratar da shi daga karkacewa. Allah Muke roƙo ya tabbatar da mu, kada ya karkatar da mu. Thumma qala ta'ala, sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya faɗi wani abun kuma daban. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa? Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Lalle waɗanda suka kafirta, an yi itlaqin kufuru a nan, ba a faɗi, ba a ƙayyade shi da wani abu ba, imma al-kufru billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi aw bi jami'i akhbarillahi ta'ala fil Qur'an. Duk ba a yi wannan kaidin ba, sai aka ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta. To duk mai kafirci ya shiga cikin wannan. Mun gane? Sawa'un sababin kafircinsa ƙin imani da Allah ne, ko sababin kafircinsa shirka ce, bautar wani wanda ba Allah ba, ko ƙaryata wani labari ne, ko ridda ce. Mun gane? Duka inda mutum ya mutu akan kafirci, nan kuma ana zancen wanda suka kafirtan kuma suka mutu akan kafirci, tunda har an yi zancen wutar jahannama. Kun gane wannan? Wannan ma wata aya ce da fassarar ta take buƙatar wata aya. Wace aya ce za ta fassara mana wannan? Tunda idan mutum ya karanta innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an wa ulaika hum waqudun nar, tunda an kawo zancen waqudun nar, zancen me ake yi kenan? Zancen duniya ko zancen lahira? Zancen lahira. To zancen lahira kuwa ana sa mutum a wuta ne ya dawwama a ciki idan ya zo da wani irin hali? In ya zo a kafiri, ya mutu yana bauta wani wanda ba Allah ba, ko kuma a halin dai kafirci. Ashe kenan wanda bai mutu ba a halin kafirci, ko ya yi kafirci da sai ya tuba ya bar kafircin ya koma musulunci, to ya fita daga wannan sakamakon. Mun fahimci zancen? To ya ce innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an, ay lan tughniya anhum hadhihi al-ashya shay'an. Waɗannan abubuwan duk ba za su wadatar da su komai ba, la dukiya la 'ya'ya. Babu wanda dukiyarsa da 'ya'yansa za su yi masa amfani su hana Allah ya azabtar da shi. Duk dukiyarka, duk kuɗinka, shi a dukiya ko akwai wani abu daban? Dukiya a ammumin kuɗi, ai haka ne ko? Ba iya kuɗi shine dukiya ba. Dukiya ta ƙunshi da kuɗi da abin da ba kuɗi ba, da kuɗin, da gidaje, da filaye, da abubuwan mallaka da za a iya juya su, duk wannan ana ce masa dukiya. To duk yawanta da mutum ya mallaka ba za su yi masa amfani ba su tsare shi min Allah shay'an, wani abu daga Allah. Wannan ana nufin babu abin da za su yi masa na amfani, ko da gwargwadon ƙwayar zarra na azaba aka so a yi masa, to wannan dukiyar ba za ta tare ba. Wannan shay'an ɗin saboda tawahhulinta cikin nakira ya nuna mana wannan abu. Kwata-kwata ba wani amfani da dukiya za ta yi maka, kwata-kwata babu yadda za a yi ɗanka ya maka amfani in an je lahira da kafirci. Da dukiya da ɗa, komai adadin yawansu, to ba za su yi amfani ba ran tashin alƙiyama. Kun ga ashe kenan wannan wa'azi ne ya kai wannan ƙarfi, cewa mutum ya bar duk abin da zai nesanta shi daga Allah, ya koma ya bauta wa Allah, kada ya bari ya mutu a wani hali ba na musulunci ba. Yace ka da abi ali fir'aun, kamar yanayin da ɗabi'a da al'adar ali fir'auna, ko kamar yadda ya gudana ga ali fir'aun, ga mutanen fir'auna. Ali nan ana nufin atba'u fir'aun, da shi da mutanensa. Na? Ban ji ba. Eh, na faɗi ayi ko ulaika hum waqudun nar, wannan su ne makamashin wuta. In an ce waqudi, wanda ake rura wutar jahannama da su, da waɗannan kafirai su ne waɗanda za a rura wutar jahannama da su, kamar yadda ya gudana ga ali fir'aun wallazina min qablihim, da waɗanda suka zo gabaninsu. Idan mun fassara wannan kada'abi ai kama jarali, wannan yana nuna mana kenan me? Cewa mutanen fir'auna suna wuta. Ashe wannan dalili ne cewa wutar jahannama tana nan. Ƙaryata zancen 'yan jahamiyya, musamman irin su da mutazilawa ma, da suke cewa Allah bai yi wuta ba, bai yi aljanna ba.
Wai inda ya yi su yanzu almubazzaranci ne, sai dai ran tashin kiyamar bayan an yi hukunci in za a sa mutane a ciki to sai a gina, tunda shi lamarinsa ai kun fa kun ne, dan me za a yi yanzu kuma sai ta zama haka ba a komai da su ba. Wannan dai in ji masu shigar da hankali su bar nassi, su ne dai wanda muke zance jiya, yan bin shubuha da bin mutashabihat a rabu da muhkamat, sai a kafa abu da hankali. To wannan kun ga akwai raddi gare su, tunda dama Allah madauki ya ba mu labari a wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Bayan an faɗi azabar da za a yi musu a nan duniya, wanda malamai suke amfani da wannan a matsayin azabar kabari, nan tashin alkiyama kuma sai a shigar da su ashaddal azab. Ashe kenan wannan abu ko azaba ta duniyar wadda ake yi a cikin kabari ita ma tana nan. Yace kada bi ali fir'auna walladina min qablihim, da waɗanda suka zo gabanin su, kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu, fa akhadhahumullahu, sai Allah ya riƙe su, ya damƙe su, bi dhunubihim, ma'ana ya kama su da laifin su, da wannan zunubin da suka yi. Wallahu shadidul iqab, Allah subhanahu wataala shine mai tsananin uquba, uqubarsa mai tsanani ce, tare da cewa shi mai kuma tsananin gafara ne. Wannan mu tsaya iya nan don mu samu lokacin da mu karanta abin da Malam Sa'adi ya ambata mana a cikin tafsirin. In kuma mun zo kan aya ta gaba ma dawo kanta insha Allah. Yukhbiru ta'ala anna al-kuffara bihi wa rusulihi aljahidina bidinihi wa kitabihi. Nan ne aiko Allah yana ba mu labari a wannan aya da yake cewa innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an wa ulaika hum waqudun nar. Allah yana ba da labari ne cewa al-kuffara bihi, kafirai da suka kafirta da shi, wa bi rusulihi, suka kuma kafirce wa manzanninsa, aljahidina bidinihi, masu inkarin suna wato musun addinin Allah, ba su yarda da shi ba, wa kitabihi, da littafin Allah. To su waɗannan qad istahaqqu al-iqaba, sun cancanci uquba. Kun gani? Kun ga zancen hukunci? Kun ga irin wannan ita ce fassarar malamai. Sai waɗannan da wannan aikin da suka yi sun cancanci uquba. Me ma'ana sun cancanci uquba? Ya nuna mana ba idan suka rayu ba su mutu akan kafirci ake ɗora musu wannan hukuncin ba, sai idan sun mutu akan kafirci wannan hukunci yake hawa kansu. Amma in mutum bai mutu ba to hukuncinsa shine ya cancanci kaza, haka ake cewa. Mun fahimci wannan? Ko kafiri ne, kafiri a yanzu yana kafirci, za a ce in ya mutu akan haka to sakamakonsa shine shi dawwamamman dan wuta ne. Ko kuma a faɗi yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa ƙuru-ƙuru da ma'anar wancan ɗin, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa. Ai kun ga ba a sa wannan ƙaidin ba, to amma shi ake nufi, lalle wanda suka kafirta to ƴan wuta ne. In kai itlaqin ma to ma'anarsa ne cewa wanda suka mutu a kafirci. Ban sani ko kuna gane me nake nufi. Domin idan mutum bai mutu a kafirci ba, ko da ya taɓa yin kafirci, in bai mutu a kafircin ba, ya sunansa a ƙarshen lamari? A me za a tashe shi? A kafiri ko a mumini? In dai bai mutu da kafirci ba, za a tashe shi a mumini. Kun ga ashe kenan a duniya in ana zancen sai a ce wannan mutumi aikin nan da yayi ya cancanci kaza. Kun gani? Ya cancanci wannan azaba. In ya mutu akan haka to shikenan wannan azaba za ta tabbata. Su ne wanda Allah maɗauki ba zai karɓi cetonsu ba, da dukiya da 'ya'ya ba za su yi musu amfani ba, saboda me? Sun mutu akan kafirci. Wanda ko ya mutu akan zunubi bai kai kafirci ba, to shi Allah na karɓar ceto a kansa, ko an sa shi a wuta Allah na fidda shi saboda imani, a mai da shi cikin aljanna. Wannan rahama ce ko ba rahama ba? Ƙarama ba ma. Allah ya riskar da mu rahamarsa babbar muke fata, wadda ba sai an shiga jahannama sannan a fito ba. Eh, babu wanda ke fatan ya shiga jahannama. Allah tsare mu shiga wutar jahannama, mu samu shiga aljanna dukhulan awwaliyan la dukhulan akhiriyyan ko ma'aliyan. Allah subhanahu wa ta'ala ya dai ba mu tawfiki. Yace waɗannan qad istahaqqul iqaba wa shiddatal azabi, sun cancanci azaba da kuma tsananin uquba da kuma tsananin azaba. Dan me? Bi sababi kufrihim, shine ma'anan bi kufrihim wa dhunubihim, saboda kafircin su da zunubansu. Wa annahu la yughni anhum maluhum wala auladuhum shay'a, kuma da dukiyarsu da 'ya'yansu ba za ta wadatar da su komai ba.
Wa in kanu fi dunya yastadfi'una bidhalika an-nakabati allati taridu alaihim, ko da dai a duniya sun kasance suna ƙoƙarin tunkuɗe annakabat, musibu da bala'o'i iri-iri da suke aukowa kansu, shine allati taridu alaihim, wanda suke gangarowa su faɗo musu. Taridu ba taruddu ba ne, taridu abu ya faɗo maka, ya gangaro maka. Ai idan mutum yana a nan duniya yana da 'ya'ya kuma yana da dukiya, ai yakan yi alfahari da su, musamman in 'ya'yan masu amfanarwa ne. A da ɗa, musamman a ɗabi'a irin ta mutanen daɗin, samun ɗa ba ƙaramin baiwa ba ce, kuma har yanzu ma hakan take. Samun ɗa baiwa ce, kuma ba a samun ciwo da raɗaɗin rashin ɗa sai ga wanda ba shi da shi, ko ba haka ba? Wanda yake da shi tun farkon aurensa ya samu, godiyarsa ga Allah ba ta kaiwa wanda ya daɗe bai samu ba sannan ya samu. Haka ne ko ba haka ba? Kuma ka binciki, tunda wannan abu ne mujarrab a tsakanin mutane. Don haka a gun ɗan adam yana ƙafafa da cewa yana da 'ya'ya, yana ƙafafa da cewa yana da dukiya, saboda da dukiyar nan da 'ya'yan nan sababi ne na ƙarfi. Ɗan adam a rayuwarsa yana son dukiya da za ta iya sayan komai da ake iya sayansa, sannan yana buƙatar ƙarfi. In ba shi da dukiya, yana buƙatar ƙarfin da zai tsare masa wani abu, wanda saboda wannan ƙarfin za a ƙyale shi. In yana da wani abokan gaba da suke so ya halaka shi, in aka dubi yana da 'ya'ya manya da za su iya kaza, ai ana ƙyale shi, sai a ji tsoronsa. To shine abin a duniya, waɗannan mutanen yastadfi'una bidhalika, ay bil amwali wa bil auladi, yastadfi'una annakabati allati taridu alaihim, bala'o'i da suke auko musu suna amfani da su, a je a sai abin da za a saya a yi maganin talauci, a je a sai abin da za a saya a yi maganin wata damuwa. ‘Ya'ya kuma, ko mutum ya tinkaro ka zai maka wani abu, suna hararar mutum, shikenan sai ya juya, ba zai iya yin komai ba. Haka dai ina nufin a al'adar yadda ɗan adam yake tunani. Amma yanzu zaka gani me bambancin zamanin yanzu da zamanin da. Yanzu zaka ga akwai 'ya'yan, amma abun wani 'ya'yan hatta a duniya ba su yi masa amfani ba, ko saboda bai ba su tarbiyya ba, bai sa su a hanya ba. Domin yawan quantity ba shi ake so ba, me ake so? Quality aka fi so. Ba tarin 'ya'ya. Yanzu wani zaka ga yana da 'ya'ya 20, wani 30, wani 40, wani ma ya manta sunan wasu. Ɗansa ne ya haife shi, amma sai ya tambaya wancan waye ma. Ana samun wannan abun a rayuwa, ana samu. Wani kuma bai tarbiyya ga 'ya'yan ba, ta yadda da girmansu da rashin girmansu ba abin da za su iya kare masa. Ba su yi karatu ba yadda za su iya zama wani abu har su tsare masa abin da ake tsare wa ɗan adam a duniyance. Kun ga ashe yana da muhimmanci wallahi mu kula da tarbiyyar 'ya'ya. Ɗa zai zama abin alfahari ne irin wannan, yadda zai zama ya tare maka wani abu a duniya in har ka sa shi a hanya, ya zama mutumin kirki, ya hankalci hankali irin nasa na kansa, zai iya riƙe kansa, ya zama mutum. Amma wanda yake ba zai iya ma komai ba, la'alla ma sai ka mutu sannan amfaninsa ya zo. Wannan kuma ba na nufin cewa ya zama asalin buƙatar ɗa shi ne don ya maka amfanin duniya. Ka kiyaye wannan. Asalin buƙatar ɗa a duniya, babban abin da za ka samu ta hanyarsa shine ka samu ladan tarbiyyar da za ka yi masa. Ba abin da ya kai wannan muhimmanci, domin shi kaɗai wannan shine zai je ma lahira. Idan ku ba wannan ba, dan ƙarfinsa, dan ya zama wani babban ma'aikaci, ya hana a yi maka wani abu marar kyau, ya hana zagin ka saboda yau ɗanka shine kaza a gari misali, wannan duk iya duniya amfaninsa take. Amma in kai masa tarbiyya, ya zama babba, ya samu mulki, bai zalunci kowa ba, to ka samu nasara. Ya samu ilimi mai amfani da zai amfani al'umma, ya tashi a matsayin mai tausayi, yana tausayinka, yana tausayin jama'ar unguwa, yana tausayin jama'ar gari, yana tausayin jama'ar jiha, yana tausayin jama'ar ƙasarsu, yana tausayin al'ummar duniya baki ɗaya. To ne shine kayi tarbiyya, ka haifar da wani ɓangare na al'umma da al'ummar take so. Amma wanda za a same shi da shan ƙwaya, shaye-shayen giya, ɓata 'ya'yan mutane, liwatsi da zina da makamancin wannan, wa yake sha'awar irin wannan mutum? Taron su bala'i ne ga al'umma, ba abin da za a yi sha'awar a same shi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya sa mana albarka a 'ya'yanmu, Allah ya musu albarka, Allah kuma ya tsare su daga kowace irin fitina, Allah ya sa mu samu ladan tarbiyyar su, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Yace wa yaqulun, kuma suna cewa nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Kun gani? Su zatan su, Malam Shinqiti yana cewa dama a wannan wurin, a wannan ayar, Allah bai gaya mana cewa wannan korewar amfanin 'ya'ya da dukiyar da ya kore cewa ba za su yi musu amfani ba, wannan korewar raddi ne akan da'awarsu ko ba raddi ba ne? A wannan ayar bai faɗa ba, amma a wasu ayoyin ya faɗa. Daga cikin ayoyin su ne wannan ayar. Mun gane? Suna cewa nahnu aktharu amwalan wa auladan, mu ai mun fi kowa yawan dukiya, mun fi kowa yawan 'ya'ya, don haka wa ma nahnu bi mu'azzabina, mu ba za a mana azaba ba. Kun ga fa kenan suna zancen ashe yadda 'ya'ya suke musu amfani a nan duniya za a hana wani ya zo ya taɓa su, tsammanin su shine in an je lahira ma haka 'ya'yan za su yi musu, don haka suke kore cewa ba za a yi musu azaba ba. Kun gane wannan zancen? To shine Allah madauki yake ƙaryata wannan magana tasu. Akwai wasu daga cikin ayoyin da dama da suka faɗi irin wannan. Allah subhanahu ta'ala yana faɗin cewa afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada, ko attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Na'am, Allah subhanahu ta'ala yake ba mu labari, afara'aita alladhi kafara, shin baka ga wanda ya kafirta ba, ya kafirce wa Allah subhanahu ta'ala, wa qala, ya kafirce wa kai ayoyin mu, wanda ya kafirce wa ayoyin mu har yake cewa la'utayanna malan wa walada, ai shi za a bashi malan wa walada. Malan shi zai ce nan suna nufin fa a lahira ne, wai yadda duniyan nan suke da 'ya'ya da mata, to suna sa ran wai a lahira ma za a ba su da 'ya'ya da matan da za su kare musu abin da ake samu na bala'i a lahira. Ya'ani fil akhirah kama utituhu fid dunya, kamar yadda aka bashi a duniya. Kun ga wannan ya nuna ashe tunaninsu 'ya'yan nan da dukiya suna me, suna amfani wajen hana su samun azaba. Gashi wancan wa ma nahnu bi mu'azzabin, ga kuma nan abin da suke faɗin cewa a lahira za a ba su wato wannan. Har a wani wurin kuma Allah madauki ke ba da labarin wani, wala in rujitu, wala in ruji'tu kai, wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna, inda za a maida ni zuwa wurin Ubangiji na, to a wurinsa ina da mafi kyau. Yana nufin me? Abin da yake da shi a nan ai shine mafi kyau a wurinsa. A mizani da hankali irin nasa baka kai komai ba in baka da kuɗi, baka da 'ya'ya. Don haka a lahira ma abin da yake tsammani zai samu kuɗi da 'ya'ya, kuma zai samu ma mafi kyau, Allah zai bashi. Kun ga ashe tunaninsu shine a lahira za a ba su dukiya da 'ya'ya da za su hana su. A wata ayar Allah subhanahu ta'ala a wata sura yake cewa wala in rujittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, wannan a suratul Kahf. Wannan qiyasan minhu lil akhirati ala dunya, saboda yana kiyasin lahira akan duniya, yadda duniyar take wai haka lahira take. Ai ana samun wasu ma masu irin wannan zancen ko an duniya wai ka ci ka more, wani ma dan tsabar abu zai ce ai daga duniya sai Kaduna. Daga duniya za a wuce Kaduna kuwa, abin ya fi ƙarfin Kaduna. Daga duniya sai lahira, sai gaban Allah, ba ƙarya, ba abin da zai ma amfani sai aikin da ka aikata mai kirki, kuma sai da imani. In ba haka ba, ba abin da waɗannan abubuwa za su yi wa mutum a duniya. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. Ina faɗin waɗannan abubuwan ne za ka ga akwai takaici ka samu musulmi a zamanin yanzu yana irin wannan magana. Haka ji wani yana cewa wai ku da kuke zancen lahiran nan wai waye je ya gano ne? Kaga wannan fa kafirci ne. Idan yana ko, domin yana kokwantan lahiran ma akwai ko babu. Kuna ta damun mu da wa'azi akan za a mutu, za a tsaya gaban Ubangiji, ku din me kuka yi, kuma waye ya je gano ma wannan abun wai haka yake? Ma'ana kenan tunda ba a je an gano ba, bai yadda ba. To wannan dama ai shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya waɗannan abubuwa. In kun kula, arkanul iman ɗin nan guda shida, arkanul iman ai dama suna da alaka ne da a'malul qulub, sabanin al'amalul zahira na cikin arkanul islam. Arkanul islam a'malul zahira ne, kai sallah, kai azumi, kai zakka, aikin haji, bayan shahadatu Allah ilaha illallah zaka faɗa. Sannan imaninka da Allah wanda ya ƙunshi waɗancan abubuwa ɗin, imani da mala'iku. Kaga Allah, wa ya ga Allah?
Babu wanda ya ga Allah, ko babu a duniya da wannan idan dai da ke cikin fuskar mutum, babu ɗan adam da ya ga Allah da ido. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ya ga Allah a mafarki. Shine kuma abin da Ibn Abbas ya fassara ra'a Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rabbahu bi fuadihi, ya gan shi da zuciyarsa. Mun fahimci wannan? Banda wannan da ido dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah, kuma babu wani ɗan adam da ya ga Allah. A yanzu kuma duk wanda zai ce maka ya shiga wani yanayi da ya ga Allah, ƙarya yake yi qat'an, babu tantama akan wannan. To Allah tunda ba wanda ya gan shi, cewa mai imani da shi menene wajibi ne, ba wadancin hukuncin ba, imani ne da gaibi, imani ne da gaibi. Sannan imani da mala'iku, waye ga mala'iku? Shi ma imani ne da gaibi. Sannan imani da littafai, cewa Allah ya saukar da wasu littafai kafin Alkur'ani, sannan ka hada da Alkur'ani. Mun ga waɗannan. Wannan akwai littafai da yawa da Allah ya ba da labarin ya saukar da su, amma ba mu gan su ba. Wasu mun gani, wasu ba mu gani ba. Haka manzanni, mun ji labarin wasu a Qur'ani, wasu ba mu ji labarin su ba. To duk wannan tilas kai imani. Ranar lahira wajibinka kai imani. Duk wanda bai yarda da lahira ba kafiri ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wurare da yawa yake in ya hada al-imanu billahi sai ya hada da al-yawmil akhir. Kun ga saboda shi abin da shafi imani da manzanni da sauransu, akwai wani abu da wasu sun an ga wasu littafan ko an ji labarin wasu, amma maganar lahira da tsayuwa gaban Ubangiji, duk wanda bai imani da ita ba, haka nan duk wanda bai imani ma dai da sauran ba, kafirci ne hukuncinsa. Haka wanda bai imani da kaddara ba. To wannan shine yake mai da mu kan wannan a cikin Suratul Baqara da Allah yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi. Wannan shine imani da gaibin. Duk mutumin da dama bai yadda da ran tashin alkiyama ba, har yake cewa waye je gano, to Allah dai ya sauke, yana cikin wanda suke kafirai, ba su imani ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum. Shi mukai ko a wata ayar Allah madauki yana cewa ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin usari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Su suna tsammanin abin da muke ba su na dukiya da 'ya'ya wata gaggawa ake musu na wani abun alheri. Ba wani abu ba ne, iyakar amfaninsa shine a nan duniya. Babu wanda zai ɗauki wani abu na dukiya ya tafi da shi lahira, kuma ba wanda dukiya ko 'ya'ya za su yi ma amfani a lahira. Allah ce bal la yash'urun, ba su ma sani ba, ba sa ji ma a jikinsu, kuma ba su fahimci abu ba. Haka waɗannan ayoyi dai suna nan da yawa. Sannan Allah madauki ya gaya mana wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Kun ga duk wannan suna fassara mana wannan ayat da muke karantawa. Da ƴaƴanku da dukiyoyinku da ƴaƴanku ba su ne suke ƙara muku kusanci ba a wurinmu, in ji Allah subhanahu wataala. Don haka ya ku ƴan uwa, ya al'ummar musulmi, ya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Dukiya da ƴaƴa ba su ne abin nema kuma su ne kwata-kwata burin duniya ba. Akwai burin lahira. Ko a duniyar ba iyakan abin da ake nema ba kenan. In an samu 'ya'yan, a samar da masu tarbiyya. In an samu dukiya, a samu ta halal ba ta zalunci ba, kuma a ci da iyali ta hanyar abin da ya halatta. Sannan a tsaya gaban Ubangiji a iya karewa, domin duk abin da mutum ya mallaka nan tashi alƙiyama sai ya kare. A ina ya samu, me yayi da shi, ya akai kuma ya akai, duk sai yayi bayani. To wannan dai mu koma cikin abin da malamin ambata mana na littafinsa, sai ce fa yawmul qiyamati yabdu lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Ran tashin alƙiyama abu zai bayyana musu daga Allah. Me zai bayyana? Abin da ba su kasance suna tsammani ba. Su tsammanin su da dukiyarsu da 'ya'yansu za su yi musu amfani ko? Ran tashin alƙiyama ko sai ya zama abin da suke tsammanin nan na amfanin 'ya'ya da dukiya sai ya zama ashe ashe ba haka ba ne. Dukiya da 'ya'ya ba za su yi musu amfani ba. Allah maɗauki ya gaya mana wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, sai mummunan abin da suka tsoruta suka aikata badalahum sai ya bayyana gare su. Wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un, abin da suka kasance suna yi na izgilanci sai ya kewaye da su, ma'ana ba inda za su fita sai a yi musu azabarsa. Wa laysa lil auladi wal amwali qadrun inda Allah, da dukiya da 'ya'ya ba su da wata alƙadari da wata kima da wata daraja a gun Allah. Duk 'ya'yan mutum suna hana shi ya shiga wuta, shine abin da Allah ke faɗa, ba sa hana shi. Dukkan mutumin da bai san ya zo duniya ne don ya samu sababin da zai hana shi shiga wuta kuma ya samu sababin da zai sa shi shiga aljanna ba, bai san haka ba, to ba shi da hankali. Ya kamata mu san cewa ba mu zo duniya kawai don a ci a sha, a yi aure, a kwanta da mata, a haihu, 'Ya'ya su yawa ti shikenan mun gama buƙatar mu ta duniya ba. Wannan ba ita ce buƙatar duniya ba. Buƙatar ka ta duniya ita ce duniyar ta zama maka sababin da za ka taka ka shiga cikinta, ka tsallake ka je lahira, kuma a lahira ka samu sakamako mai kyau. Amma in ka ɗau duniyar ita ce manufa ta ƙarshe, don ita kake komai, to sai a ga abin takaici kuma abin nadama. Allah tsare mu daga nadama. Sannan Allah subhanahu ta'ala yake cewa ka mina ne wa innama, ya ce innama yanfa'ul abda imanuhu billahi wa a'maluhu as-salihatu. Abinda zai amfani bawa shine imaninsa da Allah da ayyukansa na ƙwarai, kama qala ta'ala, kamar da Allah madauke faɗa, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Ba dukiyoyinku da 'ya'yanku ne za su kusantar da ku kusanci zuwa ga gare mu ba, in ji Allah, illa man amana wa amila salihan, sai wanda ya imani ya aikata aiki na ƙwarai. Kun gani sharaɗin gashi an faɗa. Shi yasa za ka yi mamaki ka ga mutum ya ɗauka a duniyan nan sa'ada da cin nasara, yadda Bature zai ce wane ai a rayuwarsa is successful, haka ake cewa ko? In wane ya yi karatu, ya gama primary, ya gama secondary, ya yi jami'a, da ya jami'ar ya samu digirin farko, ila an samu na biyu, an yi na uku, shikenan kuma an samu babban aiki, an yi gida babba, an yi mata ko mata, an yi 'ya'ya maza da mata, ko ga motoci ana amfani da su, sai ka ji an ce kai wani ai ya ci ribar rayuwa, is successful, ya samu nasarar rayuwa. Ko ba haka ake cewa? Wannan shine mizanin duniya. To abin da ake so ka gane, wallahi wannan ba mizani ba ne. Da a ce wannan mizani ne, da shi za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko? Domin idan a duniya a ce in duniya ce ma kyau, lahira ma za ta yi maka kyau, in duniya ba ta yi maka kyau ba, lahira ma ba za ta yi maka kyau ba, to da abu ya ɓaci. Da annabawan Allah, ku duba dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo shi ne fi kowa daraja. Kullum ina baku wannan misali, mutum ya je Madina, ya je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga ɗakunan da ya zauna da mata tara a ciki, ɗan wurin filin yadda faɗinsa kawai yake, iyakarsa kenan, kowace kuma da ɗakinta da ban ɗakinta, haka su tara a lokaci guda. Iya wannan wurin bai kai filin wani a cikin kunan ba. Fili dai da za a ce fili a zo ana ta rigima a kansa, ana kaiwa shari'a kotu, fili na, fili na, fili na, bai kai filin wani ba. Ballantana manya-manyan mutane masu mansions da yawa, wani a kowace hedikwatar duniya yana da gida, duk inda ya je wai shi kada ya kwana a hotel. Kuma sannan sauran kwanakin ran da bai zo ba, ai ta biyan kuɗin masu albashi, masu ba da fulawa, masu albashin masu maintenance da sauransu, duka daga cikin kuɗinsa. Yana alfahari shi ya kai ga wannan matsayi, he is mai successful, haka ake cewa. To success, alamar cin nasara a duniya, wallahi ba wannan bace. Da wannan ce, kamar da na ambata mana, da ba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bi ɗakunan matansa yana cewa ina abin karyawa, ina abin karyawa, dukansu su ce masa yau ba abin karyawa, sai ya ce to yau na tashi da azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidansa ai wata biyu, na uku ya kama, ba a hura wuta hayaƙi ya tashi da za a dafa ko a ɓararraka wani ɓararrake da za a sa a ciki ba, sai dai a sha ruwa baƙi da dabino wata biyu. Kan zan kai ne yanzu a ce ka rayu a gidanka da dabino da ruwa, ya za ka yi? Ka riƙa yawo kenan kana complain duk gari, wallahi yau babu na kaza, babu na kaza, babu na kaza, ai an rasa yadda za a yi ne. Mutane masu yawan bi suna roƙe-roƙen nan, da za ka tuno irin halin da sahabbai suka shiga, ai ba mu shiga irinsa ba, irin wannan yunwa. Duk irin abin da ake ciki a yanzu, mutum baya rasa abin da zai sa a bakin wanda ya fi dabino ya fi ruwa, ko ba haka ba ne? Da wahala mutum ya fito daga safe har dare a ce bai samu kai, ana samu, ban ce ba a samu ba, amma bai zama shine ruwan dare ba, ba shine galibi ba. To ballantana mutum ya mai da rayuwarsa kullum roƙo, kullum bambaɗanci, kullum sai ka kai ƙarar Allah gun ɗan adam. Yau na tashi babu kaza, yau na tashi babu kaza. Kuma shi ma wannan ɗan adam shi ma yana fama da kansa. Ba haramtawa aka yi in hali ya kai hali a tashi a ce a taimakawa wani ba. Mun san wannan ka'idar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana.
Amma mutum ya ɗauki wannan abin sana'a, sana'arsa kullum shine ƙofar gidan wani, kullum ƙofar gidan wani, har hankalinsa tashi yake, yana jin haushin wai ba a taimaka masa ba. Ba Allah ya baku ne don ku ba mu ba? Zakka aka wajabta a baka. Amma duk abin da ba zakka ba, in kai ɗan uwan wani ne, to akwai haƙƙin ƙaraba, shine wajibinsa shi ɗan uwanka ya kula da kai. Amma duk wanda ba ɗan uwanka na jini ba, ba a ɗora masa wajibi ba. Duk abin da ya sunansa nafila, lada yake so. Ba ka da ikon ka ji haushin wani a unguwa saboda yana da wani abu bai taimaka ma ba. Don haka wajibi kowa tashi ya nemi aikinsa. Abin da Allah maɗauki ya ɗora mu akai kenan. Allah subhanahu wataala ya cire mana wannan irin abubuwa da tumasanci da kuma lalaci da abin da zai kai ga mummunar hasada da za mu zo mu ta jin haushin junanmu kuma babu dalili. Da a ce duniyar nan mizani ce har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inda a ce duniya gaba ɗayanta ta kai darajar da ƙima ta fiffiken sauro ko sauran ma, da kafiri bai sha muku ruwa ɗaya na ruwa ba a rayuwarsa, da Allah ba zai bashi ba, saboda duniyar ta fi ƙarfin a bashi ita. In dai da ta kai sauro, to duniya ba ta kai sauro ba. Shi yasa Allah zai ba kafiri, kafiri ya zagi Allah, kafiri ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi abin da ya ga dama, kullum abincinsa giya, abin aikinsa zina, aikinsa luwaɗi, cin haram, naman alade, amma Allah maɗauki ya bar shi ya bashi dukiya. Haka ake ko ba haka ba? Amma shi ne manzo Allah ke faɗa, da a ce duniyar tana da wannan kimar, wallahi ko ruwan kafiri ba zai samu ba. Tunda kaga kafiri na samu yana fantamawa yadda yake so, to wani ya nuna maka wallahi duniyar nan ba komai bace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wahalar duniyar nan har ya kai ga ya daura dutse a cikinsa saboda yunwa, a daura dutse saboda cikin ya ji dan nauyi nauyi, saboda kawai tsabar yunwa ba a samu abin da za a ci ba. Amma sai wanda zai saba wa Allah ya tsammanin yadda yake a duniya kuma ya tsammanin haka yake a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud a karya masa haƙorinsa na gaba, duk menene faru wannan? Ba musifu ba ne. Amma duk da haka babu mai shiga aljanna sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga. A can ne za a ga wane ne yafi wani. Don haka ya jama'a, don Allah mu ɗauki lamarin Allah wallahi ba abun wasa ba. Kar mu ɗauki addinin nan abun wasa kawai wasu abin da muka ga dama za mu yi, rayuwar sai da mu muke so mu yi. A'a, mu batta mu yi haƙuri. Akwai takura yadda muke ji kila da takura, kuma babu takura a hakikatan. Wani zai ji ya takura ya bar haram, Allah ya ce kar ai kaza ya bari, sai ya ji wahala. To dama sai an yi haƙuri saboda mu samu babban sakamako a lahira. Kar mu ɗauki duniyar nan ita ce komai. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jaza'u dhi'fi. Waɗannan su ne masu sakamakon ninkawa wanda ake riɓanya wa lada, bima amilu, saboda abin da suka aikata, wa hum fil ghurfati aminun, kuma suna cikin aminci a ɗakuna na benaye. Wa akhbara huna, Allah madauki a nan wurin ya ba da labari annal kuffara, cewa kafirai, hum waqudun nar, cewa su ne makamashin wuta da su za a, mun san me ake nufi da makamashi, kamar kirare da za ka zo ka sa don wuta ta kankama, sai ka ɗauko babban ice ka sa. To su ne waɗannan kafirai, su ne kiraren da za a sa wuta ta kankama don a zo a sa sauran mutanen da suka cancanci shiga wutar jahannama, sai a sa su bayan an sa su. Allah tsare mu. Ai hatabuha, su ne kiraranta, almulazimuna laha da'iman abada, wanda za su lazimci wutar jahannama da'iman kuma abadan. Wa hadhihi alhalu, wannan hali, allati dhakara Allah ta'ala, wanda Allah madauki ya ambata, annaha la tughni, shine halin da ake nufi cewa wato al'amwalu wal auladu, da dukiya da ‘ya'ya, la tughni, ba za su wadatar ba, anil kuffari shay'an, ba za su wadatar da komai ba daga kafirai. Wannan shine halin da mutum zai shiga, shine za a rura wuta, wutar ta ruru ta kama ta kankama, sannan a sa wasu. Wannan ba ƙaramin mummunan hali ba ne. Allah tsare mu. Sai yake cewa a ina ne ya ce sunnatuhu aljariya, wannan ita ce sunnar Allah mai gudana fil umami sabiqati. Wannan abin da aka faɗa alhalin nan da ya gabata, to shine sunnar Allah a cikin al'ummomi da suka gabata. Duk wanda ya kangare wa Allah, Allah haka zai azabtar da shi. Sannan shi ka da'abi ali fir'aun, ma ya karasa wannan haka ne ko? Yawa, ya ce kama jara li fir'auna, shine ma'anan ka da'abi, kama jara li fir'auna wa man qablahu, kamar yadda ya gudana ga fir'auna da wanda suka zo gabaninsa, wa man ba'dahum, da wanda suka zo bayansa.
Min al-fara'inati al-utati at-tughati arbab al-amwali wal junud. Na daga fara'ina, fara'ina jam'in fir'auna ne, sunan sarautar Misra ce. Al'utat masu taurin kai da girman kan bala'i, at-tughat kuma masu ɗagawa, masu zalunci, arbabul amwali ma'abuta dukiyoyi, wal junud da rindina. Lamma kazzabu, halin da ya gudana gare su kenan, lamma kazzabu, yayin da suka karyata, bi ayatillah, ayoyin Allah, wa jahadu ma ja'at bihi rusulu, kuma suka yi musu, suka ƙi, suka ƙaryata abin da manzanni suka zo da shi, wa anadu, suka kangare, akhadhahumullah, sai Allah ya kama su, bi dhunubihim, da zunubansu. Dan me, da me ya kama su? Adlan minhu, dan adalci daga gare shi, la zulman. Idan mutum ya zalunci, ya kafirci, Allah ko ya ce kar ai, baya so, idan ya je lahira aka yi masa azaba, an yi adalci ko an yi zalunci? An yi adalci. Da haka Allah baya zaluncin kowa. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Ta Allah kyauta. La zulman, sai ce wallahu shadidul iqab, Allah shine mai tsananin uquba, ala man ata bi asbabil iqabi, akan duk mutumin da ya zo da sabubban uquba din. Wa huwa, me sababin uquba? Wa huwa al-kufru, shine kafirci, wa dhunubu, da zunubai, ala ikhtilafi anwa'iha, gwargwadon yadda suka sassaba su zunuban iri iri, wa ta'addudiha wa ta'addudi maratibiha, gwargwadon yadda suka sassaba nau'i nau'i, zunubi nau'i kaza, zunubi nau'i kaza, wa ta'addudi maratibiha, da kuma yawaituwar martabarsu, akwai kaba'irai, akwai sagairai, da kuma dai yadda Allah maɗaukaki ya ambata. Nan ne ko sai mu tsaya nan a wannan ayar kafin mu tsaya, ko da ke dole ne mu tsaya nan. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ka da'abi ali fir'auna walladina min qablihim, ko bai gaya mana min qablihim din ba, su wane min qablihim? A wasu wuraren an faɗa, yawa, qaumi adin wa hudin, qaumi Nuhu, shu'aib, waɗannan su ake nufi. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu haƙuri da yi masa da'a, ya ba mu haƙuri akan barin zunubai, Allah ya ba mu haƙuri akan musibun da Allah ke jarraba mu da su, Allah kuma ya tabbatar da mu akan hanyar daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga shiga wutar jahannama, Allah ya tsare mu daga shiga wutar jahannama, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and